Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, chef de l'État président de la République Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, ya sauka ƙasa Algeria wata ziyara ta musamman ta aiki da ƙara ƙarfin zumunta tsakanin ƙasashe guda biyu wanda suke makwataka, wanda wannan shine karo na farko da shugaban ƙasar ya ziyara wata ƙasa sanye da kayayyaki na gida ko kuma mu ce ba kayan soji ba. Wannan ziyara tana da muhimmanci ga ƙasar jamhuriyar Nijar, haka zalika ita ma ƙasa Algeria babbar daraja ce a gare ta wannan ziyara da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani yayi a cikin ƙasar. A yau muke 15 ga watan Fabrairu ko February shekarar 2026, wanda shugaban zai yi ziyara ta kwana ɗaya, wato awa 24 kamar yadda aka bayyana. Ya samu tarbiyya na musamman daga takwaran shi shugaban ƙasar na Algeria Abdulmajid Tebboune a wani yanayi na mai ƙayatarwa lokacin da aka shirya shiri na musamman domin tarban shugaban ƙasar. Kamar yadda aka saba bisa al'ada, shugaban an girmama tuta na ƙasashen guda biyu baki ɗaya tattare da shi da shugaban ƙasar na Algeria, wanda wannan yana nuni da kololuwar mataki da kuma ci gaba da girmama al'adu da matakai daban-daban na cikin ƙasa, wanda wannan tsari ne aka gudanar da shi cikin yanayi na burgewa da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Bangarorin guda biyu, bayan da shugaban ya sauka daga jirgi tare da shi da tawagashi, ya samu tarbe na musamman daga mahukunta da shugaba kanshi na ƙasar ta Algeria a ƙasar ta Algeria a babban birnin ƙasar Alger. Wannan tsari ya ƙayatar ƙwarai da gaske kuma an tafiyar da abin yadda ya kamata. Mutane da dama sun yi farin ciki na wannan ziyarar, wanda wannan shine karo na farko tun bayan da shugaban ya hau karagar mulki, bayan da shugaban ƙasar na Algeria ya tura goron gayyata zuwa ga shi shugaban ƙasar na Niger. Wannan karo shugaban ya amshi wannan goro na gayyata kuma a hukumance ko an tabbatar da ita ko kuma an kaddamar da ita kamar yadda shugaban ya amsa. Bayan da aka saurari kaɗe-kaɗe da girmama tutoci na ƙasashen guda biyu, shugaban ya sauka kai tsaye domin gaisawa ko kuma wato nuna tsari na musamman tare da shi da shugaban wajen gabatar da shi ga sauran tawagogi ko kuma ministoci daban-daban na ƙasar ta Algeria wanda shugaban ƙasar na Algeria ya jagoranta kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyon. Ya samu rakiya ta musamman daga jami'an tsaro masu kula da tutoci na ƙasashe guda biyu. Bayan da aka kammala girmama tutocin, shugaban ƙasar na Algeria ya gabatar da shugaban ƙasar na Nijar kan ministocin shi da kuma wasu ma'aikata na musamman na gwamnatin domin tabbatar da cewa wannan ziyara ta ƙayatar kuma ta amfani ɓangarorin guda biyu kai tsaye gadan-gadan a wannan ziyara. Ma'aikatu daban-daban ko ministoci daban-daban su ne suka yi farin ciki na haɗuwa da shugaban ƙasar a hilin jirgi kai tsaye lokacin da shugaban aka kammala gabatarwa ko kuma girmama tutoci na ƙasashen guda biyu. An gaisa da duk wasu mukarrabai masu manyan matsayi na mataki a ƙasar ta Algeria ko kuma a hilin jirgi lokacin da shugaban ƙasar ya sauka, wato lokacin da ya sabka hilin jirgi. A ɓangare ɗaya kuma, shi ma shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani ya yi makamancin abin da ya wato duk tawagar da aka zo da ita shugaban ƙasar ya gabatar da su ga shugaban ƙasar Algeria, musamman ma tawagar da shugaban ya tafiya da su da kuma wanda aka iske a ƙasar. Wannan yana nuni da cewa akwai al'amari na musamman tsakanin ɓangarorin guda biyu, domin tahiya ce aka yi ciki har da ministan harkokin waje, wato Ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangare. Haka zalika akwai ministoci da ma'aikatu na ambassade ko kuma ofishin jakadanci na ƙasar ta jamhuriyar Nijar wanda yake ƙasar da Algeria. An yi wannan abu cikin tsari mai matuƙar burgewa inda shugabannin gabaki ɗaya suka gabatar wa junansu ga ma'aikatansu ko kuma tawagoginsu wanda suke tafiyar da tsari aiki cikin hikima da ƙayatarwa a cikin tsari na ci gaba da samun danƙon zumunta da kuma fahimtar juna. Wannan ziyara dai a yanzu ba za a ci takamaiman ga abubuwan da za a cimma ba, amma idan kuna bibiyar tashar Zinder TV Benchcat, ba shakka duk abubuwan da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu za mu zo mu bayyana muku domin kusan abubuwan da aka yi ko kuma yadda aka gudanar da wannan tsare-tsare cikin hikima da al'amari na ci gaban ƙasashen guda biyu. Tafiya ko ziyara mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Algeria ta yi farin ciki matuƙa da yadda shugaban ƙasar ya yi wannan ziyara ko ya amsa wannan goron gayyata, kuma suna fatan duk wasu abubuwa ko tsama ko wasu rashin fahimta da ke akwai tsakankanin ƙasashen guda biyu zai zo ƙarshe a wannan lokaci. Shugaban ƙasa General Tarmiya Abdulrahman Tchiani a ƙasa Algeria, al'amari ya tabbata, duk da wasu suna cewa bai kamata ba, amma shugaban ƙasa ya ƙaddamar da komai.